Ku sani, ko jama'a ku yarda ko kar ku yarda, duk wanda ya mutu bai karatu addini, wallahi kana cikin matsala. Karatun addinin nan dai da karena shine za a tambaye ka kan shi cikin kabari. Ba wani ilimin bokon da za a yi ma tambaya kai cikin kabari. Kai in ka mutu ma baka ma san mecece boko ba, ko tambaya ba za a yi ma ba kai cikin kabari wala tashin kiyama. Amma karatu addini za a tambaye ka, za a tambaye game da annabi, sai ka yi karatu addini za ka ba da amsa. Za a tambaye ka kan musulunci, za a tambaye ka kan Allah, za a tambaye ka kan Qur'ani. Da haka dole a komo a yi karatun addini. Kada mu ɗauka cewa wai karatun addini wai aiki ne na malamai, a aiki ne na ɗalibai. A'a, karatun addini dole ne akan kowa. In kai injiniya ne, akwai shi a kanka. Mushan lakwal kake, a kanka. Minista kake ko deputy kake ko préfet ko komai kake, karatu addini na kanka. Wani bai ɗauke mu. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, farilla ce akan duk musulmi. Amma yanzu an mai da karatun addini na waɗansu ne kawai, na malamai ne. Ya ganka da littafi ma sai a ce mai malam. Ko tsananin wai saboda harkar ba ta su bace, ta malamai ce. Ko littafi a ganka sai a ce malam. Za ka gane ya kamata ka zama malam in ka mutu ka yi karatu. Kuma ni abin da ke bani mamaki ga mutane, mutum wa za ga yana addini ba ba ya yi ba. Ka san dai duk wanda ka ga yana addini ya yarda da gaske ne addini ke ko to, amma kun ba a karatu shi. Yanzu akwai wanda tun da Allah ya halicce shi da yake sallah, ba malamin da ya koya mai sallah a duniya. Akwai su ko babu? Su ma suka yi yawa. Kawai dai mutum ya ga ana kabbara, ana rukuyi, ana tashi a masallaci, shi ma haka yake, bai koyi sallah wajen kowa ba. Haka ba radda ya taba zuwa ya zauna ga koya mai arwalla, bai taba koya a wajen kowa ba, bai taba koya wankan janaba a wajen kowa ba, amma haka yake jagwalgwala abun shi. Kuma duk lokacin da ake zancen karatu sai yana ganin a wai da waɗansu ne ake ban da shi. Shi yasa wallahi a wannan zamanin namu da mutum 500 za su yi sallah a masallaci, ka ruhe masallacin ka ce duk wanda ya kuskure ɗaya a Fatiha zai kwana nan, mafi yawan za su kwana a masallaci. In kawo kuma ka zo a gwada Fatiha, za ka san da za ka kwana. Saboda wani marabin shi da Fatihar tun makarantar allo da baban shi ya kai shi da ya gudu, tun yana ɗan shekarar nan 7, 8, 10, 11, 15, kafin ya zama gagararren, tun lokacin marabin shi da Fatiha, kuma haka yake darka kata. Ko irin karatun nan da malam zai bi da bulala, to a cikin wannan hayaniyar a cikin koyi Fatiha. Bayan wannan da ya balaga ya yi hankali ya fara sallah, bai taɓa zuwa wajen kowa ba daga cikin malamai ya ce bari in karanta Fatiha kai. Kuma haka mutum yake ta narka sallah, shi yake kawai tana karɓuwa, haka yake ta arwallar ya ta ababen shi, haka yake tana karɓuwa. Shi yasa Huzaifa ai ya ga wani mutum ya ce mishi ba ka ake sallah, ya ce kai ɗana shekara 40, ce shekara ka 40 ba ka sallah ne wannan kake, saboda bai shi ya koya. Mutum ne mutum a zamanin annabi ya yi sallah, annabi ya ce ba ta yi ba, balle kai ne tsakaninka da annabi sama da shekara 1445 da 444, marabinka da tsakaninka da annabi akalla. Shi yana zamanin annabi ya yi sallah, annabi ya ce ba ta yi ba, kai ba koye ta wajen kowa sai ta ka ta yi. Allah ta'ala al-musta'an. Kamar addinin ne muna mai riƙon wani kallo ne muke ma addini kamar shi ne a can ƙarshe. A ƙarshe ko da yaushe addini mu mai da shi baya. Musulmi za a gani yana aikin gwamnati, in ka zo a wurin aikin shi ka mai zance Allah sai ce a nan ba aiki Allah muke, ko ba haka ba? In ka zo a kasuwa ka sha mutum hadisi sai ce sadaqallahu alazim, Allahu akbar, tazu ce ka bari in ka koma masallaci to kai musulmi ne kuma. Saboda mutane sun mai da addini wani kayan reni, kuma addinin nan shi yasa ka zo duniya, ko kana so ko ba ka so.